Mata na da ƙoƙarin kwalliya da ado yanzu, ana kamantawa gwalgwadon hali, amma na rantse maku da Allah, idan kuka kasa maza kashi 100, 85 cikin 100 ba su ganin kyan mata cikin kwalliyar da ake ta zamani ta yanzu. Wallahi rufa-rufa kawai suke yi. Saboda malam, kana auren mata an mata kwalliya, ka zo sai kai da gaske ka gane ta. Wallahi sai kai da gaske ka gane ta. Kai ta tunanin shin ita ce ko ba ita ba. Abin ya yi yawa. Kai wata ita kanta da za ta kalli hoton karan fari ba ta gane ita ce in ba nan ta san ita ce ba. Hukiya, an ba da labari, an hikaito cewa anna Nuh ibn Maryam qadi Marwa, Nuh ibn Maryam alƙalin garin Marwa, arada an yuzawwij ibnatahu, yayi nufin zai aurar da diyarsa. Fastashara jaran lahu majusiyin, sai ya shawarci wani makwabcinsa, amma ba ma guje ne, ba musulmi ba ne makwabcin, sai ya shawarce shi. Sai yana tunani, ma'ana yana so ka ban shawara wa zan aura ma diyata, amma ba ma guje ne tambaya. Faqala, sai ce subhanallah, yastaftunaka wa anta tas'aluni. Mutane in fatawa ta kama wurin gaske zuwa, kai kuma yanzu yau ta kama kai kuma ni zaka tambaya. Ma'ana duk abin da ya shige mutane duhu wurin gaske zuwa su nemi haske, kai kuma yanzu matsala ka ta taso wuri na zaka zo ka nemi ilimi kai. Qala, ya ce la budda an tushira alayya, dole dai ka ban shawara, shawara na zo nema da ka dole ka ban shawara. Fa qala al majusi, wannan ba ma guje sai ya ce inna ra'isal fursi Kisra, lallai sarkin mutanen Farisa shine Kisra, kana yakhtaru al mal, shi kuɗi yake zaba in zai aurar da diyatai, to yana zaɓen mai kuɗi ne sai ya aurar da diyar shi wurinta, ta diyatai wurin shi. Wa ra'isar Rum, shi kuma shugaban Rumawa Kaisar, sunansa kenan Kaisar, sunan sarautarsa kenan, kana yakhtaru al-hasaba wan nasab, shi yana zaɓar daraja da dangane. Diyar suwa ce mai asali ce, babban gida ta fito, abin da yake zaɓa kenan. Wa ra'isakum Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, shugabanku kuma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kana yakhtaru ad-dina, shi kuma addini yake zaɓa. Fanzur anta bi ayyihim taktadi, da haka ka duba ciki sai ka ga wa za ka yi koyi da shi ciki, sai ka koyi da wanda kake so. Kun ga masu koyi da maguza nan na da yawa kenan, saboda da Kaisar da Kisra idan maguzawa ne su ma. Ko da yake ma mu galibi shi Kisra aka fi bi, saboda kuɗin aka fi bi, ba amma cika damuwa da danganan ba. Ai inda kuɗin ka ko shege ne mutum ba a damuwa ya aura mashi ɗayan, in dai da kuɗin shi da abin hannun shi, to duk wani aibi na shi ma rufafe ne, cikin sutura yake da rufin asiri, ba ma za a gane akwai shi ba duk yadda yake. So kun ga ya gwada cewa zaɓin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga wannan al'ummar wajen aure shine a kalli addini da kyakkyawar ɗabi'a, sai a aurar da ɗiya ga mai addini mai kyawawan halaye, to sai ɗiya ta samu kwanci hankali, iyaye ma sai hankalinsu ya kwanta, saboda da zaran kika kai ɗaya ki hannun da bai dace ba, yadda ba ta da kwanci hankali kima ba ki da shi, ba da hankali ki ya kwanta. Ko ba komai in mara mutunci ne ya auri diyar, ko ba ta zo ta kama ki kuka ba, kullun cikin fargabar me zai iya zuwa ya dawo kiki. Amma in kika ba mutumin kirki bai da kokobo, to wasu ma suna cewa idan ba kokoban ma zaman lafiya ya yi yiwa. In ce saboda sai ku ga talaka wanda ba shi da shi ya fi kulawa da matar shi ta samu farin ciki da kwanciyar hankali fiye da mai tarin dukiya. Mai tarin dukiya ko ba komi duk bukatun duniya za ta samu, amma bai da lokacinta. Hidimar dukiyar ta zama wani ɓangare na rayuwa ta kamar yadda take wani ɓangare na rayuwar shi, da haka sai ya zama tana shiga mace lokaci. To ba dukiya ba, ko karatu yayi yawa, za ku ga wani bi sai ya dinga shiga hurumin mata, balle kuɗi. Akwai magabata da yawa da sun gamu da jarabawa, matayen suka kona littattafansu. Ba wa ina ne ki kona littattafan mijinki ba, ku je ka samu matsala. A ina gaya miki dai frustration yayi yawa, ta shiga damuwa har ta kai ta tattara littattafan ta kona saboda bai da lokacinta. Zahabi, alhafizu Zahabi, mahaifiyarsa Ta sa ya ɗauki littattafan ya tattara da kai ne ya kunna masu wuta suka ƙone, saboda sun ɗauke mai hankali, bai ko kulawa da matashi. To bale mai kuɗi daɗa, yau bai Ingila, gobe bai Rasha, kenan ya rashi ki ya tafiya baki. Bai mata waya ma ki kira shi waya ku yi magana shi ya kuke, sai ta gagara, sai a ɗau lokaci. Haka kika aure mai mulki, shi ma bai da lokacinki, saboda wani sai an yi da gaske ke samun lokacin da zai ci abinci. Abinci ma da zai ci sai da shi zai rayu, wallahi wani sai an yi da gaske sannan ya samu abin da zai. Yana iya wuni da yunwa har dare, sai cikin dare ana mitin zai dinga cin abincin, ana mitin yana cin abincin, da an fara kuma ya ƙoshi, kuma wata hidima zai ci gaba. Satin nan da ya wuce wani dattijo ke bani labari, ina bashi labarin wani, muna magana da shi wata rana wurin ƙarfe 4 na dare, sai ce wallahi duk wunin yau bai ci abinci ba, yanzu zai ci abinci. Ƙarfe 4 na dare sadda za a kwanta, sai ce man na yi tarayya da wani gwamna shekaru da yawa baya, tun ba irin gwamnatin yanzu ba. Ya ce a gidan gwamnati tun ana jihar Kaduna kafin a ba jihar Katsina jihar, ya ce nan aka yi man gida, sai na wuce inda yake kwana in tai. Ya ce wallahi wani biyu sai mun hito mata shi ke ɓanɓara kwai ta bani in riƙe, muna tafiya bisa hanya yana jehawa kafin mu je inda za a wurin mitin, saboda ya zama da yunwa. Ba shi da lokacin da zai zauna ma ya ci abinci, to balle ita ya lokacinta. So in kina son miji wanda ke da cikakken lokacin ki aure talaka, sai ki haƙuri kuma da rayuwa yadda ta zo. In kina son jin daɗi da walwala, aure mai wadata, sai ki haƙuri shi kuma sai sadda ya samu lokacin ki. Amma dai babban abin kallo, ko shakka babu ko tantama babu, idan aka ce ga mai addini da 'yan kuɗin shiga hannu, tafi mai addini talaka. Ina fata kun gane. Yana da kyawawan ɗabi'u da addinin shi kuma da 'yan canjin shiga hannu. Ai ba mai son wahala fa duniyar nan da kuke gani, ba mai son wahala saboda Allah. To ya fi wannan kuma ba ko kwabo ba inda za a wahala za a yi ta yi. Amma ga mai wani abu ba addini, ga mai addini ba ko kwabo kuma, to kuma mai addinin ya fi shi. Ina fata an gane. Ga mai addini ɗan babban gida mai daraja, to ya fi kuma mai addini wanda ba a san dangin shi ba. Ma'ana idan akwai addini tattare da sauran abubuwan da ake buƙata, to ya fi mai addini kaɗai wanda baya da wancan sauran. Amma in kuma abin ne zuriyan ba addini, to kuma mai addinin da bai da waɗancan ni'imomin duniya kuma ya fi wannan wanda baya da addini, ya fi wancan wanda baya da addinin kwata-kwata. Ina fata an fahimta. To in kin zaɓa abokin rayuwa, to sai cikin gida. Matashiya ta farko ta cikin gida shi ne ta zayyani li zaujiki, ki dinga yi wa mijinki kwalliya, ki dinga yi mishi ado. Allah da ya halicci mace, ya halicci mace ita ba za ta iya rayuwa babu ado ba. Ita dama ɗabi'ar da Allah ya halicci mace sai da kwalliya sai da ado, saɓanin namiji. Allah bai halicci namiji bisa wannan tsarin na dole sai yayi kwalliya ba. Kina iya ganin namijin da komai bai shafawa, daga sanyi he sanyi, hada da nima nan. Amma kin ga bani hitowa ki ganin kaca kaca kamar yadda ke kika hito baki sha mun ba za a ganki. Saboda mi dama ni Allah ya ni in na hito ba man ba dama ba ma mai tunanin ya kalle na ba kwalle zan yi ba dama. Ke kawai da kin hito baki shafa mai baki kwalliya ba, to an samu matsala. Da an kalle ki sai a ga cikin kuma kamar ba mace ba. Ita mace ba ta ansa sunan mace sai da 'yan dangwale-dangwale da shahe-shahe. Shi yasa yana cikin haƙƙi da yake kan miji ya sai ma mace ɗan man shafawa da ɗan abin da take buƙata na kwalliya yau da kullum. Yana cikin haƙƙinta, saboda ita baya ta iya yin rayuwarta ba tare da wannan ba. To ke ma kuma yana da kyau ya zama kina yin kwalliya, kina yin ado ga mijinki. Sai dai wallahi barin ga maku wani abu. Da yawa mata ana da ƙoƙarin kwalliya da ado yanzu, ana kamantawa gwalgwadon hali.
Amma na rantse maku da Allah, idan kuka kasa maza kashi 100, 85 cikin 100 ba su ganin kyan mata cikin kwalliyar da ake ta zamani ta yanzu. Wallahi rufa-rufa kawai suke yi. Saboda malam, kana auren mata an mata kwalliya, ka zo sai kai da gaske ka gane ta. Wallahi sai kai da gaske ka gane ta. Kai ta tunanin shin ita ce ko ba ita ba. Abin ya yi yawa. Kai wata ita kanta da za ta kalli hoton karan fari ba ta gane ita ce in ba nan ta san ita ce ba. Malam, Allah ya halicci mace mutum, amma da ka kalle ta ganta kamar aljana. Saboda Allah, za ku ga da yawa maza in an ce na yi kyau sai dai ce amma wallahi ya san baki ba. Baki ba, abin da yake kallo kawai an wahala, an ɓata lokaci, kila ma an kashe kuɗi. Amma kila da zan na kika ɗan abin da Allah ya baki ki shashafa ki goggoge ki hito, sai ki burge shi fiye da yadda za ki je ki kashe kuɗi ki ɓata lokaci kuma a kalle ki a kasa gane ki. So yana da kyau ku fahimci wannan kwalliyar ce wai an kai matuƙa wajen yin ta yanzu har an shiga wani layi, an shiga wani babin da baya bulewa. Wallahi da yawa maza wani sai ya yi to waje ya aibata ta, ya ce yau ni da na shiga na ganta abin gane ta ba ma ya aka ya ce ai wata kwalliya aka mata wallahi kamar aljana. To kin ga duk inda ya ce kamar aljana ya ganki, ai ba ya banki ba, ki ma kin sani ba ya banki ba. Sai ka ga malam, mace ba bleaching take ba, yadda Allah ya halicce ta ka take, amma an mata kwalliya ta koma farakal, hannuwa baki kirin, kafafuwa baki kirin kuma. Wallahi haka ake yi. Amma ga huska malam, wani ya ce wallahi wata in ta wanke huska sai ka ɗauka shayi da madara ne aka zuba cikin, saboda lodin da ake ɗora mata ga fuskar. Kwana da nake ganin wani labari, wani ya auri mata bayan ya tare, washe gari sai ya bawa mai kwalli wadda ta yi ma amarya kwalliya, sai ya kai mata iPhone 11. Da ya kai ta ya ce tukwicin abin da ta yi wa amarya na kwalliya ta yi kyau ne. Da ta buɗa ciki sai ta ga Nokia.